Shawara akan me kace?
Ki ba wa 'yan matan mu shawara, musamman na TikTok.
Shi ne ai mu kama sana'a.
Yi shiru mana faɗa.
Eh, kuna ji na ga baki ɗaya?
Duka muna jin ki, Amina Luwa ga tana a ƙasa.
Okay, shawaran da zan ba ma ba matan TikTok kaɗai ba, matan duniya ga baki ɗaya. Abu na farko shine ka kama sana'a. Ka san mu mata muna wahala yanda ba a tsammani, muna wahala. Mace ce za ka gan ta yi aure bai yi ba, ta haihu a wancan gidan, za ta kara yin ƙoƙari ta yi aure, ta je wancan gidan ta kara haifun. All is not working, ta kuma yin auren, ta kuma yin auren. Ba a san matsalan daga ina yake ba. Sai mutanenmu kuma sai su kasa ganewa da cewa tun kafin ta zo duniya Allah ne ya riga da ya rubuta mata wannan abun, rubutacce ne. Idan maza 100 ne Allah ya ce za ta aura, duk sai ta zagaya kansu ta aura kafin ta bar duniya. Mutanenmu sai suka manta da wannan. Sannan idan abu ya samu mace, idan ta zo ta ce haka kaddara ta ta zo min, sai wasu kuma marasa tunanin cikinmu sai su ce wai ana wa kaddara sharri. Mace tana gidan mijinta, abin da bai taka kara ya karya ba, idan bai sake ta ba ma, idan yana ji da wulakancinsa, yana iya ya ce mata, "Ki je gida sai na neme ki." Allah ya sa kuna ji na.
Muna jin ki ranga da ɗau.
Ai muna jin ki ranga da kowa sa waya sai a mute kawai, ana jin ki.
In ba sa mutu ba, ba za mu ji sosai ba.
Ki je gida.
Yawwa, 'yan comment ku yi haƙuri, za mu dawo.
Okay, ki je gida sai na neme ki. To ki je gida sai na neme ki. Ki je gida sai na neme ki a wani matsayi nake? Wani zai rabu da matan shi da ‘ya'ya, ya ƙasa gane da cewa wannan ‘ya'yan ko da an rabu, responsibility na wannan ‘ya'yan yana kansa, sai ya kasa ganewa. To shawara ce guda uku zan bayar a nan. Na farko, ya zamto zuciyanki mai kyau. Kar ki damu da abin da wancan ko wace za ta faɗa a kanki. Na biyu, idan kika ga mace ko namiji ne yana cikin wata rayuwa na wahala kuma kina tausaya mishi, the best thing you can do is that mutanenmu na cikin duniyan ne suka lalata duniyan, ba wai duniyan ba ne ya lalace. The best thing you can do is that ka taimaka mishi sai ka bar shi a gurin. I'm talking based on experience. Taimaka mishi ka bar shi a gurin.
Power off.
Sannan abu na uku shine, no matter what, no matter what, ki kama sana'a. No matter how little it is, ki kama shi. Baki san ta inda Allah zai yi blessing ɗinki ba. Sannan shawara ta ta huɗu da mata shine, idan kin yi aure ɗaya kin fita, biyu kin fita, uku kin fita, never give up. Idan ke 'yar sunna ce, dole ki so sunna. Never give up a wannan rayuwan, keep pushing it, keep pushing it. Sannan idan abu yana damunki, if you want that thing to be a secret, never discuss it with anybody, because the more kika yi faɗa ma wani, it's no more a secret. Wancan ma yana da bestie zai ce mishi amana, wancan ma yana da bestie zai ce mishi amana, sai ki rasa ta inda magana ya zai fita. Sannan akwai wani babban gangancin da mata da maza dukkanmu in ce muna yi, amma astagfirullah wa atubu ilaika, ni bari in cire kaina aside saboda ni na san ba na yi, kuma I will say it and repeat myself again. Mata da maza, Don Allah ku haƙura, ku kama ibada, ku sake wani malami da boka. Allah baya son kishiya. Wannan abin shi yake damun society mu. Akwai wata kawatan da na sani, ko tuntuɓe ta yi sai ta kira malamanta. Kuma wai kina ikirari ke musulma, kina salati ma Annabi, kina sallah. Ina kike tunanin salatin ki yake tafiya, sallan ki yake tafiya? Hutu baki believing da Allah ba, komai sai a ce wai ni akwai mutane da suke sha gaya mu wai in haɗa su da malamai na. Bani da wani malami ko malama wanda ya wuce mahaifiyata da mahaifina. So harkan boka da malaman nan, da mata da maza, ya yi yawa, ya zama ruwan dare, amma count me out. I'm so proud of myself, tun nake ban taɓa shirka ba. Kuma ina roka har in koma zuwa ga Ubangiji kar in yi. Amma na zauna da masu yi, na gani da masu yi, mutane da dama a cikin kaso 100 gaski. To amma kun ce muku kai muna cikin Saudiya, wata tana waya da malaminta. Ina za ka gan daidai a rayuwanka? Sai ka ce wai kana yin abu Allah baya taimaka maka. Which you do not believe in him. Sannan shawarata na ƙarshe da zan bayar is that duk abin da mutum zai maka, most especially a wannan social media, duk abin da mutum zai maka, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyanka, ka ba wa kanka haƙuri, kar ka yi faɗa da kowa, kar ka mayar mishi da martani. Idan har ka san wannan abubuwan da mutumin nan ya faɗa a kanka, ka san baka yi ba, ka tashi ƙarfe 2n dare ka haɗa shi da Allah, to Allah zai dube ka ya shiga lamarinka. Amma abin da mutanenmu suka kasa ganewa yanzu, for example, da ni da kai na samu matsala, sai in zo in faɗa sharrinka, ba zan faɗa nawa ba, ba zan faɗa asali storyn da ya faru ba. To Allah baya yafe wannan laifin da tsakaninka da mutum. So yan uwa, duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. Idan za mu bari, mu bari saboda Allah. Most especially ni ma mata ne nake faɗa wannan magana, mun fi shan wahala. Babban shawara na ga mata, ku dage ku nema kuɗi. Ko auren ki 10 ne, mama na, don't give up, still give a try. Haka nan kaddaran ki ya zo miki, da wayanki da dabaranki da iliminki bai isa ya kautar da ke daga kaddaran Ubangiji ba, rubutacce ne. Duk duniya babu wanda ya kai iyayen mu san mu, to ko su ba su isa su goge ba. Shine shawarata. Sannan dan Allah dan Annabi, most especially mata, wa'annan faɗace-faɗace da abubuwan da muke a social media ɗin nan is going to affect us, is going to affect us nan gaba. Please, we should try and limit it kaɗan kaɗan. Kuma idan kina yawaita sallah, ki dinga ce Allah ya shiryar da